Sharrin Izala ne. Malami ɗaya kan Ahlus Sunna ne, ya yi wa'azi, bai jingina ma kowa laihi ba, illa ya jingina laihin ga yadda mutane ke wasa da mi da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Gudan kuma sai ya ce duk sharrin Izala ne. Bawan Allah, wato wata kissa ce Dr. Abdallah Gadon Kaya ya gabatar, hafizahullah, na cewa ni da su na ga kissat na cewa wani ɓarawo ne ya yi attempting na zai ɗauki fanka. Kai, ba ma attempting ba, tunda hamma ya ɗauka ɗin. To ko da yake to ai bai ɗauka ba dai, attempting ɗin da yake nan shi kenan, tunda in ka so ka yi abu baka samu yi ba ka faɗi nan, ai duk yana cikin ka aikata, a ce dai ka yi attempting, lallai za ka yi ba don wani abu ya faru ba. Ka shiga ga aiki, ka riga har ka shiga ka soma ko, ai shi kenan. Barawan nan ya lissafa yadda zai yi ya ɗeba fanka, ya rasa wadda zai yi, sai ya tattara ƙur'anan masallacin sun kai tuli haka, ya yi su yadda ƙafafu ne za su hau. Ya tattaka ƙur'anan ne, ya je ya banya fankan nan. Bai ga girman Allah ba lokacin da zai haka. To me zai faru? Yana can sai Allah subhanahu wata'ala ya hukunta shi, sai ƙur'anan sun ka darje da shi, sai ya faɗo. Kaga shekawa zai yi, sai Allah ya karyar da shi nan wurin, sai ya karye har ya zan daɗa masu masallaci su ladan. Ko da ladan ya shigo masallacin, sai ya samu mi? Ya samu bawan Allah ga shi kararre, ga fanka ya ɓantalo, ga ƙur'anan da ya tattaka, ba ma dama ya kwashe su sai an gani, tunda ya karye nan wurin. Ya zo, kai ya hankali? Ya ce a'a, wallahi ba wani abu ne, ɓarawo ne na gaskiya, sata na zoyi. Wannan haka Dr. Abdullahi Gadon Kai ya gabatar da wannan kisa. Sai ya yi wa'azi, yana wa'azi ne ga mutane, lalaci yadda ya kai mutane. To shi ma wani malami, shi kan ba zan wata sunan shi ba tunda ba fahimtar maguda ba, amma sai bayan ya ce ana sata, a zo a yi sata masallaci, sai ce to ka gani, wannan shi yana daga cikin sharrin Izala. To ban sani ba ko an kafa Izala ne akan sata. Menene wai Izala? Ba gusarwa ba? Gusar da mi da kuma tsaye da mi? Wato ni ina mamakin me ke ɗiban mutane ne. In wani mutum ya zo yi, ko kaji ya ce ba wani abu, sai ya kama sunan wasu, sai ya zo sai ya fanɗara ya zabga musu kalma wadda bata dace ba. Shi abin da yake nihi, ya ci gaba yana cewa Izala ta zo ta kakkasa mutane kaza kaza. Ko da Izala ta zo Najeriya aka fara ta, ai an kakkasa mutane. Akwai waɗanda suka zo da nasu ra'ayi nan ƙasa, in baka karɓi wannan ra'ayin ba sunan ka munkiri, kuma har gobe munkirin kake wajensu. Sun dai ɗan laɓe ne suka haɗa kansu da junansu, ko ba haka abin yake ba? Sunan ka ba munkiri, sunanka munkiri. Ko da Izala ta zo an kasa mutane, akwai musulmi waɗanda suka tabbata akan da'awar Shehu Ɗan Fodiyo, akwai kuma mi waɗanda ke ce musu munkirai saboda sun kwaso wani abu na wani shaikhi shi bai bi ba. Jama'ar da ke mi bin shehu ba su bi ba. Wallahi malam, wallahi malam, in dai wannan ƙasa ce, Shehu Usman, a Shehu Usman ko rahimahullah subhanahu wa ta'ala, duk wani wanda ka ji ya rushi bid'a, na rantse da Allah bayan shehu yake, don shi yayi rubuce-rubuce akan bid'a. Duk wani wanda ke yaƙi da bid'a a ƙasar Hausa, wallahi baran Shehu Usmanu ne. Abin mamaki ma ka samu mutumin ƙasar Sokoto na yabon bid'a, wallahi abin bakin ciki ne. Na rantse da Allah, A ƙasar Sokoto kai, a ƙasar Hausa ma gaba ɗaya, wallahi Hausa ko cikin Kamarun take ko gaban, a samu wani